Asham cewa yana so ya dinga barin shafa'i da wutiri sai can dare tukunna ya yi su. So ko a sati da ya wuce na yi tambihi akan wannan. Wannan sallar daga Ramadan shikenan. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi sallan Ramadan, ya yi sallan asham tare da liman har aka sallame aka gama sallar, to Ubangiji zai sa a rubuta mai daren gaba ɗaya sallah ya yi ta yi har alfijir ta keto. Sannan ya ce man kama Ramadanu imanan wa hatisaban, man kama Ramadanu imanan wa hatisaban, duk wanda ya yi tsayuwan sallar Ramadan yana mai imani, yana mai neman sakamako, yana mai fatar lada abun Allah, an gafarta mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Saboda haka ka bari ka bi liman a yi shafa'i a yi wutiri. In bacci ka je ka yi har asuba ta yi, Annabi ya ce duk daren za a rubuta mana dan ka yi sallah. Idan kana da kwaɗayin ka yi wata sallah kuma da daddaren ka tashi, to sai ka yi raka'o'inka bibbiyu bibbiyu, wutiri ne ba za ka maimaita ba. Mun fahimta ko? Kaga ka riski abin da kake so, baka kuma bata wannan dama da ka samu da liman ba. Amma dai karka yadda ana sallan tarawihi ka yanke ka ce za ka fita ka je gida ka karasa. Ita sallar a jam'i ake so. In Ramadan ya wuce kuma a gida ake so. Amma a Ramadan a jam'i ake so. To kar a baka damar ka ki amfani da damar ka je ka ce za ka yi sallan kai kaɗai a gida. Nan. Eh. A sosai sosai. Yana maganan akan tarawihi da tahajjud ko? Yawa, dama malamai sun yi saɓani akan raka'a 11, da yawa sun kafe. Nana Aisha ta ce ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, Annabi bayi karawa akan raka'a 11. Waɗansu suna ganin salatul laili masna masna kamar dama ce da aka bayar, mutum zai iya karawa akan haka. Saboda haka mutum sai ya bari ya je ya yi tahajjud ɗinsa, ya yi shafa'insa da wutirinsa, in kuma an yi a nan a can sai ya je ya yi tahajjud ɗinsa kawai. Amma dai wutiri shi ba a maimaita shi. Ba a maimaita wutiri sau biyu, ba a maimaita wutiri sau biyu. Allah ya sa mu dace. Ban ji ba. Eh.
Ya musu a gida. Wanda suke kira Da iyalai mata.
Su mazan kenan. Eh.
Sai a kira wani ya musu a gida.
Eh, babu laifi, babu laifi mata a sa musu liman da zai dinga jansu a wani gida ko da a wani waje ne. Wannan ya tabbata cikin aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma maza su tawo masallaci. Maza su tawo masallaci. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la